Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 41. Da ƙyar yake ɗan ƙafafunsa har suka fita cikin makabartar, suka shiga motocinsu suka nufi Frisco. A gida kuwa Ami da Inna suna shiga suka samu Anti Halima da matar Dadi da sauran 'yan uwansu duk sun taru suna zaune a barandar nan ne. Ami na shiga na ta mota suka haɗa kai wuri ɗaya suna wani irin kuka. Halima kuwa da Anti Shuwa gefen Umar suke zaune, wace tunda ta zo bata yi magana ba, sai idanta da yake a zazzare. Cikin kuka Halima ta ce, "Allah sarki Ami, wayyo ya Usman, Ummul ta shi ki cire rigar nan, Ummul karki Ami ta ga wannan jinin, zai iya kawar mata da hankalinta." Shiru bata kula Haliman ba, sai kallon nan ne da Ami take. Hajjaju da Innama kuka suke kamar za su shiɗe. Ami kuwa da Nanne sun yi kuka har idanunsu sun rufe. Sai ta Ami ta kalli Ummul da ke gefensu tana ta zaro ido tamkar idanun za su fito. A hankali Amin ta kalli Ummul ɗin da katon cikinta wanda cikinta duk jini. Kife kai ta kuma sakin kuka, amma Ummul sai kallon ta ke kamar bata san ta ba. Ganin hakan cikin kuka Ami ta ce, "Nanne, kuka rahama ne, kuka wani sauƙi ne a gare mu. Ku sa min Ummul ta yi kuka, in ba haka ba zai zauna a zuciyarta. Ku sa min yarinya nan ta yi kuka Ummul, ki zubta kwalla Ummul." Amma ina, Ummul Allah bai bata damar kukan ba. Har Allah ya sa su Abba da Usman da su Adam, Sadiq da Aliyu suka dawo. Suna shigowa gidan Usman ya zo ya kife kansa a jikin aminsa yana magagi, har ce a naɗe ya ce, "Ami, sun kashe miki lafiyayya, sun bar miki nakasashe wanda rayuwarsa ba ta da tabbas. Ami, zan kai ƙararsu." Cikin kuka ta rungume shi ta ce, "Usman, ya zami da rubutaccen al'amari wanda Allah ya tsara mana? Usman, ina za ka kai ƙararsu? Wa ya gansu?" Harshe na ƙara naɗewa ce, "Allah, Allah Ami, Allah ya gansu, kuma zan kai ƙararsu gun adalin sarki. Allah zan haɗa su da shi. Allah ya bi min haƙƙin jinin ƴan uwana musulmai. Allah zai yi mana hisabi da su. Zubar min da jinin hammana da suka yi Ami, babu kotu ko lauya ko alƙali da zai wannan shari'ar sai Allah. Don haka zan dawwama ina kai ƙararsu gun Allah. Za su ga sakamakon ayyukansu a ranar da gabansu za su yi bayanin rayukan da suka kashe. Allah ya isar mana, ana cutar da mu musulmai a ƙasar nan, ana kashe mu tamkar kiyashi. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa jinin ɗan uwana." Gaba ɗaya sai gidan ya kuma cika da tasbihai dan samun sanyin zukatanmu. Ita kuwa Ummul sai bin take yi da kallo. Aliyu ne wanda tun da suka shigo yake kuka, sai yanzu Sadiq ya kamo hannun shi suka ƙaraso cikin gidan. Suna shiga Aliyu ya faɗa jikin Ummul ɗin yana kuka mai tarin ƙuna. Shi kuwa Sadiq cikin rawar murya ya ce, "Ami, mun kai Hamma Umar gidansa, yanzu addu'ar ke fa buƙata." Daga wannan kalmar Ummul bata kuma sanin inda take ba ko a wani hali take ba. Ta sume cit, suma mafi muni domin har da kwakwalwarta ta yi sanyi. Daga nan aka kwashe ta aka yi asibiti da ita. Dr. Bashir shi ke duba lafiyarta, yayin da Usman kuwa yake ganin suma hutu ne a wannan halin da yake ciki, ba kuka ba, su ma sai tarin ƙunar zuciya ga fargabar halin da Ummul take ciki. Har tsawon kwana 3 Ummul bata farfado ba. Hakan yasa ƴan uwa cikin wani sabon tashin hankali. Gana haka Dr. Bashir ya ba da shawara a fidda ta waje. Haka kuwa aka yi, cikin kwanaki aka shirya fita da ita ƙarƙashin ɗaukar nauyin gwamnatin jihar tasu aka fidda ita. Egypt, inda aka kai tsaye suka wuce Magarib Medical Center Cairo. Ita da Amin Hamma Umar sai ya Adam tare da jagorancin Dr. Bashir. Wanda suka je Ummul sai da ta yi kwana 8 a sume sannan ta farfado. Ko da ta farfado ɗin kuma ba ta magana sai kallon mutane kawai. Duk bincike an yi da magani amma ba magana. A haka aka sallame su don doctor sun ce a koda yaushe za ta iya magana. An sallame su da sharaɗin watan haihuwarta na zuwa su dawo don bugun zuciyarta ya yi ƙasa sosai, ba za ta iya haihuwa da kantan ba. Aka suka dawo gida don hankalin mutanen gida ya kwanta. Dan da Hamma Umar ya cika sati 3 da rasuwa, a ranar suka dawo. Suna dawowa kowa ya zo yana wa Ummul magana amma babu amsa. Bata ko ɗago kanta ta kalli kowa ba. In amince ta magana haka gaba ɗaya farin cikin su ya koma ciki. A daren ranar ne bayan duk an shiga an kwanta, Amina zaune da Usman a gefen Ummul da ta kwanta, tana kallon su babu magana. Usman ne ya kalli Amin cikin rauni ya ce, "Ami, cikin kan bai da matsala ko?" Amin ta buɗe baki kenan za ta yi magana. Ummul ta wani irin gigitaccen zabara cikin tsananin razana. Ta yunkura da ƙarfi za ta tashi tana wani irin gurnani.
Ganin hakan, cikin ƙarfin hali da firgici, Ami da ya Usman suka yi saurin riƙota suna mata addu'a. Ita kuwa ga baki ɗaya jikinta rawa yake karkar karkar, hatta ɗan cikin tan sai motsi yake da ƙarfi. Ta zazzaro ido tana wage-wage kamar mai neman wani abin. Da ƙyar ya Usman ya kamo kanta da hannu biyu ya kwantar da ita akan cinyarsa, don yadda take fisge-fisge Ami ba za ta iya kwantar ɗinta ba. Ita kuwa Amin sai shafa bayanta take a hankali, ƙwalla cike a idanta, tana furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Shi ko ya Usman yana rungume da ita a jikinsa. Gaba ɗaya jikin nasa sai kirma yake. A karo na farko da ya ji rauni da tausayin kansa da kanshi. Ga tausayin halin rayuwar da Ummul ke ciki. A zahiri ya san kuka rahama ne in dai da ƙuna a zuci, amma shi kuka ya ƙaurace wa rayuwarsa. Tunda Hamma ɗinsa ya bar duniya baya gane halin rayuwar da yake ciki. Da zarar ƙunar rai da ƙuncin rayuwar sun tokare mai zuciya, sai ya yi ta aman jini yana murza kai da ƙirji. In ko dare ya yi, sai ya tashi ya kwana na filfili da nema wa ɗan uwansa rahamar Allah. A hakan ne Adam ya gano wani abu da ya shiga rayuwar Usman. Da zarar ya kaɗaice, sai ya rinka juya kai yana murgina kan nasa kan kafaɗinsa, kamar yadda ya ta yi lokacin da ya zauna gaban gawar Hamma Umar ɗin. Abin a hankali ya zame wa Usman wani narkarwa, ciwo mai zafi a ransa da rayuwarsa. Da zarar ya tuno yadda ya ga gawar ɗan uwansa, sai kawai ya yi ta juya kai, jiki na rawa. Hakan yasa yanzu da zarar hankalinsa ya tashi ko ransa ya ɓaci, sai ya rinka wannan abin. So yanzu ma da Ummul take ta fusge-fusge da gurnani, yana rungume da ita duk da ba wanda yake gane me take faɗa. Hakan yasa sai ya rinka juya kai yana murza kafafunsa dan zafin da zuciyar shi ke mashi. Ita kuwa Ummul sai gurnanin take yi. Ami kuwa duk sai zuciyarta ta ɗanyace, ta tasa su a gaba ta kife kanta tana kuka mai cike da dafi a zuciya. Ya Adam ne ya ƙaraso cikin ɗakin da sauri, ya ɗago ya Usman wanda ya kife kai akan bakin gado, yana jan numfashi da a wahalce. Abba da yanzu ya iso da sunan ne da Hajjaju da Siya Sadiq sai Aliyu suka shigo saboda jiyo ƙarar da Ummul ɗin ta yi ne. Cikin ƙarfin hali Abba ya ce, "Adam, ɗauke mu Usman daga nan gurin." Usman na jin haka, cikin rawar murya da juya kai ya fara magana. "Abba, ku ƙyale ni dan Allah, ku bar ni in kula da amanar ɗan uwana, ku bar ni in kula da amanar da Hammana ya bar min." Sai kuma ya sa hannu biyu ya riƙe kansa, yana juya kan a wahale yana ƙwalla, murya na rawa. Ya ce, "Nan ne, ina zan kai Ummul? Me zan mata ta samu sauƙi? Ami, ina tsoro kar ɗan uwana ya cutu, ya zan yi na kare mutunci da lafiyar iyalan Hammana?" Sai kuma ya kife kai ya saki wani irin kuka mai karya zuciyar mai sauraro. Kuka yake har numfashinsa na cizga, duk jikinsa sai bari yake tamkar mazari. Aliyu ne ya dafa kafaɗarsa cikin matsanancin kuka, ya ce, "Ya Usman, tashi mu je mu nafila mu roƙa mata sauƙi. Hamma Umar ya ce min duk damuwa tana da magani a gun Allah. Ku tashi mu yi masa addu'a, za ta samu sauƙi. Kullum Hamma Umar na ce min, Aliyu, duk tsanani yana tare da sauƙi. Na sha in same shi yana kuka. In na ce mashi, Hamma Umar, me yasa ka kuka? Sai ya ce min, Aliyu, Usman bai da lafiya. Ina kuka ne wa Ubangiji na, ina nema wa Usman lafiya a gun mai bada lafiyar. Don haka mu ma mu je mu nema wa Ummul lafiya a gun mahaliccin mu." Yana kaiwa nan ya ja hannun ya Usman suka fice, suka nufi fat ɗinsu, alwala suka yi, sannan suka fara nafilfili tare da karatun Alƙur'ani. Haka kowa na gidan ya alwala, suka duƙufa nema wa Ummul sauƙi gurin Allah. Ami kuwa na rungume da Ummul ɗin tana shafa bayanta. A hankali tana tofa mata addu'o'i har ta samu bacci, wanda takan razana duk mintuna kaɗan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin rashin walwala da ƙuncin zuciya, yayin da kowane ke ɓuya ya yi kuka son ransa, daga Abba, Hajjaju, Nanne, Adam, Sadiq, Aliyu. Wanda ɓangaren ya Usman kuwa abin sai rahamar Allah. Kullum yana cikin aman jini babu ƙaƙƙautawa, kuma yanzu ya samu sauƙi yana iya kuka. Hakan yasa da zarar ya fara kuka kuma sai tari sai ama. Ami kuwa ta miƙa lamuranta ga Allah, ta dage wajen kula da Ummul, wanda ta zamo tamkar mutum mutumi. Duk da an samu ci gaba a yanayinta, takan ɗan sha ci ne, duk da sai Ami ta sha rarrashi. Wanka kuwa sai Usman ya zauna gabanta ya yi ta lallashi. Wani lokacin ya kife kai ya yi ta kuka kafin ta yarda Nanna ko Ami su mata wanka. Abu kamar wasa fa. A zahiri Ummul ta zama tamkar zautacciya, komai sai an sa ta, kuma tun ran da Hamma Umar ya rasu har yau Ummul Allah bai bata bakin magana ba. Kullum kuma in dare yayi to tashin hankali ya tashi. Kaf zuri'ar tasu ba su da kwanciyar hankali. Da zarar an shiga za a kwanta, sai Ummul ta firgice firgice, tana razana, tana son guduwa.
Sai ta rinka ɓuya ko tana ƙoƙarin shiga duk inda ta ga lungu. Usman kuwa haka zai zauna ya yi ta kuka, yana ga ya kasa tallafa wa iyalan ɗan uwan nasa. A haka ciwon zuciyar shi ya tashi. Yau Juma'a da yamma, ya Usman ne zaune gefen nan ne, ya Adam yana tsaye, Aliyu kuwa yana durƙushe gaban Umar, sai kuka yake yi. Duk sun zuba wa Ami da take ba wa Umar ruwan Zamzam da aka tofa wa addu'o'i, wanda yanzu shine ruwan shanta, domin samun sauƙi da sassaucin kuncin zuciya. Dan tura hannun Ami tai, sai kuma ta rinka bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kai ta sunkuyo tana kallon katon cikinta da ɗan yake ta wutsul-wutsul a hankali. Ta miƙa wa Aliyu da ke zaune yatsa, ya sa ta gaba yana kuka. Hannu alamar ya ɗaga ta da sauri. Fuskar shi cike da mamaki ya ce, "In ɗaga ki?" Da kai ta mai alamar i. Ako cikin jin daɗi ya miƙe ya sa hannu ya ɗaga ta. Ta miƙe, sannan ya sa hannu yana gyara mata ɗaurin zaninta, yana mai zub da ƙwalla. Ya Usman kuwa cikin sauri ya je bayanta, ganin tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Cikin ƙarfin halin ta fara takawa, wanda hakan ya sa dukkaninsu da ke ɗakin jin daɗi. Kasancewar tun dawowarsu ba su ga hakan da gare ta ba. A hankali suke tafiya, Aliyu na riƙe da hannunta, har suka fita daga ɗakin. Da hannu taiwa Aliyu nuni da hanyar inda Hamma Umar ke zama don duba marasa lafiya da ke zuwa gida. Haka suka yi ta tafiya suna yi a hankali har suka isa gurin. An juyowa ta yi ta ya fito ya Sadiq da suke ta binsa a baya. Tunda suka fito ta nuna mai kafet da ke jingine a gun da hannunta. Shi ko jiki na rawa ya ce, "In shimfiɗa?" Kai ta kaɗa mai. Ako ya shimfiɗa nan da nan. Ƙwace hannunta ta daga na Aliyu, ta juya kamar tana neman wani abu. Ya Usman da ke tsaye a bayanta kamar bodyguard ya ce, "Mai ke so?" Ita ko Ummul, Ami ta nuna da hannu, ta kuma nuna mata kafet da aka shimfiɗa. Cikin sanyin jiki Ami ta zauna kan kafet ɗin. Ummul ta sa hannu ta riƙo hannun Aliyu, shi ko ya sa ɗaya hannun ya kuma riƙo ta ya taimaka mata ta zauna, sannan ta matsa kaɗan ta jingina bayanta da jikin Ami. Ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta limshe ido, sannan ta kalli ya Usman da ya zuba mata ido, ta mai nuni da ya zauna. Zama ya sannan cewa ya Sadiq nuni shi ma ya zauna. Ta kalli Aliyu ta mai alama da hannunta ɗaya, ya zo ya zauna kusa da ita. Haka cewa kowa nuni suka zauna har da Hajjaju. Ya Adam ya sa tafin hannunsa ya goge hawayensa a daidai lokacin da Ummul ta mai nuni da ya zauna shi ma. Haka suka zauna a gun, ita ko Ummul tana ta kallon su da ɗaɗɗaya kamar bata taɓa ganin su ba. Sai da aka kira magrib sannan suka koma cikin gida. Kwanci tashi cikin Ummul ya isa haihuwa. Da haka aka shirya komawa ƙasar Egypt da taimakon adalin gwamnan gwamnoni. Gwamna ɗaya da ya ɗau rayuwar talakawan jiharsa da mahimmanci, gwamnan jihar Yobe. An yi tafiyar ne da Ami, Abba da ya Usman saboda yana da buƙatar ganin likita akan yawan aman jinin da yake kowane lokaci. Isarsu da kwanaki 3 aka gama bincike kan zuciyar Usman, inda cikin ikon Allah dakto ya shaida masu za a cire na'urar da ke tallafa zuciyar Usman ɗin domin sanadin wani tsoro da tsinkewar zuciya da ya samu ya sa zuciyar ta harbawa cikin tsoron. To daga nan yanzu ita da kanta take aikin harba jinin, kuma in an bar na'urar za ta iya mai da zuciyarta ta cushe, da haka cirewa za a yi. Abin ba ƙaramin al'ajabi ya bawa Ami da Abba da Adam ba, haka Abba da Ami suka sa hannun. Ita kuwa Ummul bayan magunguna da allurai da likitoci ke ta bata ne, aka shirin shiga yi mata aikin saboda babu halin haihuwa da kanta sakamakon sanyin da zuciyarta ta yi. Dan bugun zuciyarta ta yi ƙasa sosai, haka yasa rana ɗaya za a yi wa Usman da Ummul aiki. Abba kam da Ami da Adam sai addu'o'i suke yi. Abba ya kira Daddy da uncle ɗinsu Usman da suka je Saudi, ya ce da masu su taya su da addu'a. Karfe 8 daidai babban likitan da zai jagoranci aikin ya kira Abba da Adam a ofis ɗinsa. Bayan ya ɗan yi rubuce-rubucensa, ya ɗago kansa ya sauke farin gilas ɗinsa ƙasan hancinsa, ya ce, "Alhaji Hassan, za mu shiga aiki da yaranka, muna kuma buƙatar addu'arku. Kasancewar ita yarinyar aiki za mu yi mai cike da hatsari, domin ko ba mu da tabbacin zuciyarta za ta tsaya yanda muke buƙata har mu gama aikin." Abba ya ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya bada sa'a." Likitan ya miƙo musu fam da za su saka hannu don yin aikin. Abba ya sa hannu ya janyo takardar, ya juyo ya kalli Adam da ya sunkuyar da kai ƙasa. Ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Adamu, ka daure, ka sa hannu a makanwarka aiki. Ni zan sa hannu akan aikin Usman." A razana ya Adam ya ɗago yana kallon Abba da takardar. A hankali Abba ya sake ɗaga mai kai da lumshe ido cikin sanyi. Adam ya sa hannu ya janyo takardar ya ɗauki bira, sannan ya ɗago kai ya kalli likita da ya zuba mashi ido yana kallon sa. Cikin tausayawa likitan ya ce, "Insha Allah za mu yi aiki cikin nasara."
Shi kam Adam ido cike da ƙwalla ya sa hannu, tsoro tab zuciyarsa. Yana jin tausayin Usman a ransa, yana jin tsoron kar wani abu ya faru da su kuma a zuriyar tasu. Hannu na rawa Adam ya sa hannu a takardar yana zubar da ƙwalla. Likitan ya sa hannu ya ja takardar ya ce, "Good, be prayerful." Da aka ya tashi ya fita, suka bi bayansa jiki babu ƙwari. Ƙarfe 9 daidai aka shiga da Ummul ɗakin tiyata. Ya Usman kuwa ana shiga da shi ɗakin dashen zuciya. Aka bar Abba da Ammi tsaye suna karanto kowace irin addu'a da suka iya, zukatansu cike da zulumi.